Bahaushiyar tashar ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis, 1 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya sanya sunan shugaban ƙasa Bola Tinubu a sabuwar gadar sama da ya kammala a garin Lafiya, babban birnin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin ƙaddamar da aikin gadar a Lafiya, inda gadar ta kasance ta wato sama da ƙasa, inda aka sanya mata suna da Bola Tinubu Exchange Road, da kuma wato kuma tana da tsawon kilomita 1. Gwamnan jihar Oyo ƙarƙashin jagorancin Gwamna Seyi Makinde ta ayyana ranar Juma'a mai zuwa a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar bisa zagayowar sabuwar shekarar Musulunci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Olanike Odeyemo ya fitar a jiya Laraba, inda ya ce gwamnan ya taya al'ummar musulmi murnar zagayowar sabuwar shekarar ta Musulunci ta 1947 bayan hijira, wato 1447 bayan hijira. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce zuwa yanzu ta karɓi takardu daga ƙungiyoyi 110 da ke son hukumar ta yi musu rajista don zamowa daga cikin jerin jam'iyyun siyasar Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Muhammadu Yakubu ne ya tabbatar da hakan a jiya Laraba a Abuja a ganawa da shugabannin manema labarai. Ya ce hukumar na ci gaba da nazari kan takardun ƙungiyoyin bisa tanadin doka. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta tabbatar da dawo da Samuel Anyanwu a kan kujerar sakataren jam'iyyar na ƙasa bayan dakatar da shi bisa rikice-rikicen cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun ne ya tabbatar da hakan a jiya Laraba a Abuja a taron manema labarai. Ya kuma ce an ƙaddamar da taron kwamitin wato ya kuma ce an dakatar da taron kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa da aka shirya gudanarwa a makonni masu zuwa. A nan kuwa, wasu 'yan bindiga a garin Zaria da ke jihar Kaduna sun hallaka wani jami'in ɗan sanda ɗaya ta hanyar kaiwa motarsa hari da kuma jikkata uku daga cikinsu. Lamarin ya faru ne a unguwar Dalan Waje da ke kan hanyar Galadimawa a cikin ƙaramar hukumar Zaria da ke jihar ta Kaduna, inda mazauna yankin suka bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da jami'an ke bin bayan wata mota. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad Tare da na karanto nake cewa fatan za mu cikin ƙoshin lafiya.